Inda za a sa mutum babba guda babu, sai da kai laɓin gina. Babu inda za mu kai mutum. Yaro ɗan ƙarami bai da wurin za a sa shi.
Al'ummar ƙauyukan na Alum Madi da Kalanku da kuma Bunga Sabuwa suka ce bayyana buƙatar samar musu da filin faɗaɗa makabartar ya zamo wajibi.
Korafinmu da kuma buƙatarmu, muna nema a taimaka mana da filin makabarta da kuma gini, saboda wurin ya tuƙaƙe ƙwarai. Yanzu ga filin layi guda guda ne wanda akwai, wanda ya zama na cewa da ya ƙare wurin shikenan kuma makabartar ta cika.
Muna neman gwamnati, kamar da hakimi ya yi bayani da Abubakar Gawo suka yi bayani, na a taimaka a sai mana fili wanda za mu yi gini, wanda za mu yi makabarta a kai. Muna neman gwamnati ta taimaka mana saboda Allah a yi mana shi.
Suka ƙara da cewa makabartar, wacce aka gina fiye da shekaru 20 da suka gabata, na amfanar sauran al'umma da ke zagaye da su. Haka zalika sun bayyana ƙudurin da suke da shi na bayar da dukkanin haɗin kan da ya dace domin cimma burin da ake da shi.
In za ta zo ta gani, ta zo da kanta ta gani, ta sayo wanda duk ta sayo ta ga wurin. Gari uku na kowane gari a ci makabarta ne, amma saboda haɗin kai sai muka game mun kai gari uku makabarta guda. To yanzu muna so a taimaka mun ta cika, ko layi ɗaya babu.
Da suka ci gaba da cewa yanzu haka akwai makwabtan makabartar da suka aminta su sayar da fili da za a iya faɗaɗa makabartar.
Akwai hili mun nema, an ce za a bamu, matsala bamu da kuɗi. Duk yadda muka yi, mun yi bakin gwargwadon mu, har tarbace mun yi, abin bai yi. Mun zo mun yi magana da wani, ce lallai ina sai sa mana, amma gonar marayu na, amma wallahi ina sai sa da makabarta ta kowa da shi ko sai ta gaba sai wani wuri na mutum biyu sun yi bayani, sun ce duk suna sai suwa, amma abin akwai kuɗi.
A bisa wannan sun yi kira ga samun ɗaukin gwamnatin Dr. Nasiru Idris domin share musu hawayensu.
Ga gwamnati mai adalci da mun ga san tana da ƙoƙari ga duk abin da ta sa gaba, in ta samu labari to insha Allah za ta yi bakin gwargwadonta.
To sai dai duk ƙoƙarin da muka yi domin naɗa muryar kwamishinan kula da lamuran addini na jihar Kebbi game da wannan buƙatar ya ci tura. Sai dai ya bayyana cewa yana da kyau al'ummar su rubuto takarda kai tsaye zuwa ga ma'aikatar. Ko baya ga matsalar makabarta, al'ummar na Alummadi da Kalanku da kuma Bunga Sabuwa da ke mazaɓar Kola Tarasa, ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, na fuskantar matsalar titi duk kuwa da zaman su dab da babban birnin jihar Kebbi.
Wannan hanyar, don Allah Annabi ta taimaka, ta kula, ta taimaka mana, saboda muna da garuruwa fiye da kima, akalla taƙaice gari kai 50, tun daga bakin Wabbaku ya kai Wabbaku, ya kai Bori, ya kai Duko, ya kai Unguwa Kayi, Kalangu, Unguwa Almadi, abin ga Bukullu da sauransu.
Gwamnati ta taimaka mana ga hanya, domin ba mu da hanya. Idan marar shi lahiya ya samu, to mun samu matsala, sai mun saka tarko ko mu irin mashin bai ɗauka mara lahiya. Gawa in za mu kai makabarta akwai matsala, akwai wahala, hanyar nan ba ta da kyau. Da haka muna neman don Allah don Annabi gwamnati ta taimaka mana ga gyaran hanya. In an ga gyara mana hanya, wallahi mu alhamdulillah.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.